Shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, Sanata Adams Oshiomhole, ya ce manyan jigajigan hamayya Atiku, Peter Obi da Rotimi Amaechi suna yi wa jam'iyyar APC kamfen ne ba tare da sun sani ba.
Dan arewa ne bai san ciwon kansa, bai san me yake damunsa ba. Shi da burinsa kawai a bashi kuɗi, shi kenan, an gama da tunaninsa, an gama da duk wani imaninsa.
Ai APC ba a maganarta, ai ta faɗi zaɓe. Kamar a ta faɗi zaɓe, ai Tinubu ya faɗi zaɓe, Malam Umar ya faɗi zaɓe.
A yayin da jam'iyyar NDC da tafiyar Kwankwasiya suka ƙure a daka domin tallata Peter Obi a arewacin Najeriya, masana tarihi sun ce sayar da Peter Obi ga mutanen arewa daidai yake da tallata turmi.
Lokacin da Awolowo yake so ya zama shugaban ƙasa a 1983, ba irin abin da bai ba. Dole sai an zo an sayi 'yan arewa, an yaudare su, sun zo sun zaɓe shi. A lokacin nan muna da gogaggun 'yan siyasa irin su Aminu Kano ɗin, suka ce minki.
Kwankwaso a 2023, duk wani babba da ke arewa ba wanda bai roƙe shi akan ya sauka ba. Amma duk wani ɗan Kwankwasiya cewa yake muka mu ɓata kuri'a. So yanzu ficewarsa daga ADC ya sake nuna cewa ya je da ya ɓata kuri'a.
Kullum muna addu'a, Allah dan Muhammadu Rasulullahi, Allah dan isar Annabi, Allah ka jarrabi 'yan Kwankwasiya da san shugaban ƙasa, amma Allah ka hana su. Bar fan gaya maka, a tarihi wallahi ba mai hankalin da zai zaɓi Peter Obi.
Bayan amincewar gwamnan jihar Gombe Inuwa Yahaya domin gudanar da zaɓen fidda gwani tsakanin Jamilu Gwamna da waɗanda ba su gamsu da bashi tikitin takara a tsarin maslaha ba, Sheikh Isa Ali Pantami ya samu tarbar dandazon matasa bayan idar da sallar Juma'a. Masu sauraro, ku zo mu ranka ya cikin shirin Baje Haja domin jin yadda za ta kaya. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Ibrahim Ishaq dan uwa Rano ke muku lale marhaban cikin wani sabon shirin na Baje Haja mai nazarta tare da labarta muku wacce ake ciki a da'irar mulki da kuma fayyace ra'ayoyin 'yan siyasa daga jam'iyyu mabambanta ƙarƙashin hurumi na dokar ƙasa. Tsohon shugaban jam'iyyar APC na ƙasa kuma sanata mai wakiltar Edo ta Arewa, Adams Oshiomhole, ya bayyana cewa manyan jigajigan hamayya kamar Atiku Abubakar, Peter Obi da kuma Rotimi Amaechi a zahiri suna yi wa jam'iyyar APC kamfen ne ba tare da sansani ba. Adams Oshiomhole ya bayyana haka ne yayin da yake martani ga yawan sukar da 'yan hamayyar ke yi wa gwamnatin shugaba Tinubu da kuma jam'iyyar APC a dunkule kan manufofin mulki da kuma tsare-tsaren gudanar da sha'anin jama'a. A cewarsa, yawan hare-hare da sukar gwamnati da waɗannan jigajigai ke yi yana sanyawa APC tana samun karɓuwa da kuma ƙara ƙarfi da tasiri a idon wasu 'yan Najeriya. Ya kuma yi zargin cewa 'yan hamayyar sun fi mayar da hankali wajen sukar gwamnati maimakon gabatar da ingantattun manufofi da za su baiwa 'yan ƙasa madadin da za su iya yarda da su. Sai dai har yanzu babu wani martani kai tsaye daga Atiku Abubakar ko Peter Obi ko kuma shi Rotimi Amaechi dangane da wannan furuci na Adams Oshiomhole, wanda a wajen wasu mahankalta ma 'yan hamayyar an ci nasara wajen rusa shirin su tun bayan da su Kwankwasa da Obi suka balle daga tsarin haɗaka. Tuni dai masu fashin baki kan al'amuran siyasa suka fara sukar matakin su Kwankwasa da Obi, wanda ko a wata tattaunawar baya-bayan nan da Kano Live 24 ta yi da Hajiya Najatu Bala Muhammad, ta ɗauko tarihin irin wannan ɗabi'a da ta ce Kwankwasa ya ƙware a kai, don haka yanzu ma dan ya nuna hali ba abin mamaki ba ne.
Kwankwaso na farko dai ƙarfinsa in ka duba ko a dacin ya tsaya takarar shugaban ƙasa 2023. A 2023 duk wani babba da ke arewa ba wanda bai roƙe shi akan ya sauka ba. Amma duk wani ɗan Kwankwasiya cewa yake mu ɓata kuri'a, mu ɓata kuri'a, haka suka dinga zaɓe, su ɓata kuri'a. So yanzu ficewarsa daga ADC ya sake nuna cewa ya je da ya ɓata kuri'a. To amma kuri'ar wa ya ɓata? Kuma al'umma arewa. Arewan da take cikin wannan bala'i. To shi isa muka ja layi, muka ga ba za mu yarda ba, dole mu wayar wa da al'umma kai. Kada mutum ya mai da kansa summun bukumun.
Ka gane ko? Shi sa na ɗauko maka zancen tun farko.
Ina kallon kamar akwai maganar ƙuri'a miliyan 7 tsakanin Peter Obi da Kwankwaso wanda ADC.
Tsaya in faɗa maka wani abu. Shi rayuwar ɗan adam, wato akwai abin da Bature yake cewa static. Static shine abin da yake zaune baya motsi. Kama a ce dutse. Dutse a guri har abada baya motsi. To ita rayuwar ɗan adam ba static ba ce. Canji shine rayuwar ɗan adam. Saboda ra'ayin da kai yau, wasu abubuwa za su taso na daɗi ko na rashin daɗi da zai sa dole ka nemi wata mafita. Ta in nan kana tunanin mafita ce, wani bala'i zai sa ka ce kai, wannan ba mafita ba ce. Saboda haka zaɓen da aka yi a 2023 an yi shi ne akan abu guda biyu. Peter Obi duk inda ya tafi campaign cewa ike wannan fa yaƙi ne na addinin Krista, mafita ce ta Krista. Shi yasa ya ci garuruwan da suke na Krista. Kuma ina so ka gane waɗanda suka zaɓi Obi, Kristocin Arewa sun zaɓi Obi. Inyamuran da suke zaune a wajen garinsu, ba a cikin South East ba, a ƙuri'unsu kashi 2.5, 2.5% na dukkan ƙuri'un da ya samu shine wanda ya samu a ainihin garuruwan Igbo. Ba su zaɓe shi ba, ba su zaɓe shi ba. Waɗanda ya fi samun ƙuri'u shine a wajen inyamuran da ba sa zaune a ƙasar inyamurai, misali Lagos, Port Harcourt, ko nan Kano, Kaduna, inda inyamurai suka yi dafifi. To sai ka ga cewar ainihin mutanen garinsa waɗanda yake, me yasa bai ci a nan ba inda ya abin nan? Na musulmi kuma su ma aka yi musu ƙaryar Muslim Muslim. To yau ka gama ƙaryar Muslim Muslim, an kama ko an kama ɗan uwanka an yanka. Yana la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah, haka aka dinka jera su a Zamfara, muna gani ana bidiyo, mutum 25 ana yanka su. So idan waɗannan mutanen da sun yi Muslim Muslim, faɗa min dalilin da zai sa su yi wani Muslim Muslim. Mulki zai tafi da kafirci, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma ba zai tafi da zalunci ba. Da musulmi azzalimi wanda kafiri mai adalci.
Hajiya Naja'atu Bala Muhammad kenan, guda cikin jagorori mata a tsarin haɗaka na jam'iyyar ADC. Sai dai kuma fa tuni wasu mabiya sabuwar jam'iyyar NDC da Kwankwasiya suka ce da alama haushi 'yan Atiku ke ji saboda sun ƙi miƙa lamarinsu ga tsarin son zuciya, wanda kuma idan har Allah ya so, Najeriya will be okay. To sai dai kuma a yankin Arewa samuwar okay ɗin nan da kamar wuya bisa ga hasashen wasu masana tarihi. Domin a tattaunawar da muka yi da Alhaji Shehu Yusuf Kura, jigon siyasar nan na Arewa, ya ce Kwankwaso ba shi da tasirin da zai iya sayar da Obi ga mutanen Arewa, domin idan maye ya manta, uwar ɗa ba za ta manta ba.
Yan PRP, Salihu Ilyasu aka tsayar a Kano a 1979. Allah ya ji kansa da gafara. Aka tsayar da Wazirin Gumel a matsayin deputy gwamna. Ko?
Haka.
FEDECO ta ce ba za ku tsaya zaɓe ba. Sun fita sun koma NPN, su sha to bari mu koma NPN domin so muke lalle lalle mu tsaya zaɓe. Aka ce Muhammadu Abubakar mu zo ka tsaya. Yace ai ni sanata zan tsaya malam. Yace eh, ai an soke Salihu Ilyasu ne kai, tunda INEC ta yi, FEDECO ta yi clearing ɗinka, mun canja ka, yanzu kai za ka tsaya sanata, an kai za ka tsaya gwamna. To waye zai tsaya sanatan? Sai Amin Malam Kano to Sabo ya tsaya sanata. Sabo ya ce to ai ni an tsaye da ni majalisar jiha, algafta malam. Yace eh, to ka haƙura ka tafi kai sanata, Lawan Dambazau tsaya majalisar jiha. A cikin minti 5 an gama. Saboda haka in dai da gaske kake, dan talaka kake, dan an ki tsayar da kai zaɓe, to haƙuri kake wani ya tsaya zaɓen, domin ai ba dan kanka kake ba.
To ai tunda suna to tunda ku sun ce makomar al'umma ta suke dubawa. Musamman shi Kwankwaso ka a baya bayan nan ma a rayu sun tattauna da shi. Ya ƙara fito da jawabi a matsayinsa har national movement sun ya ce sun fafata.
Eh, wace national movement din, ta NPN?
Eh.
A lokacin yace Rabin ne yace sun yi national movement.
A'a.
A da Allah dan kwara na kakkai masa sharri.
A'a, to ai duniya ce ta iya gaya wa wannan labari.
Yace da shi aka national movement.
Sannan ya tsarkake Peter Obin nan, ya ce duk zargin da ake wa Peter Obin nan fa cewa wai ya cutar da arewacin Najeriya duk yarfa ne, ana so dai a bata masa suna ne.
To sai mu ce wannan i faɗa haka shekaru 10 da suka wuce ko shekaru 12 da suka wuce, wannan i faɗa ya ce Peter Obi ya takura 'yan arewa, ya sa sun sa ID card, ya turo su a motoci buɗaɗɗu, ana ruwa ana iska, har mutumin nan ya tashi ya tafi gurinsa. Idan dai hakan bata faru ba, to wanda ya yi ƙarya tsakanin mu da muke faɗan hakan ta faru da shi da yake faɗan hakan bata faru ba, Allah ya yi hukunci a kansa.
To.
Allah kai hukunci akan maƙaryaci akan wannan magana.
To.
Shikenan.
Amma me ya zafi da za a kai ga wannan mataki?
A'a yo, ai saboda ƙarya ba ta da daɗi akan biyan buƙatarka. Yanzu akwai mutumin da zai zaɓi Peter Obi a Kano, mutumin da yawa 'yan arewa abin da yi musu.
So abin da nake so, kada ma ku daina kawo wani Peter Obi. Duk ɗan siyasa arewa wanda ya ce shi ɗan arewa ne, wanda kuma yake da spread a arewa, babu wanda yake wata NDC.
Ko da ba a yi dan shi Peter Obi da kake faɗa ba, ai za a iya yi dan Kwankwason a matsayinsa na
To ai shi ba ɗan siyasa arewa bane, me yake da shi a arewa?
Yanzu waɗanda suka shiga cikin sahun gwagwarmayar wannan national movement din, a ce ba ɗan siyasar arewa ne.
National Movement lokacin da aka yi ta, da Allah ka ban maganan nan, waɗanda suka yi national movement, Allah ya ji kansu, ai sun mutu, mu mun san su.
To shi baya ciki?
Ba lokacin da an yayi constitutional conference a 1978, su Aminu Kano, su Aliyu Makaman Bidda, su ne suka shugabanci national movement. A lokacin na Rabiu ma yana ɗan makaranta. Ina ya shiga national movement? Ta wace national movement din ya shiga? Me yasa mutane za su ga rediyo su ringa bankaura?
Amma Bahaushe na cewa fa sarki goma zamani goma. Kuma a yanzu dai ana ganin zamani na Malam Rabi'u Musa Kwankwaso ne a jihar Kano.
Yawwa, to a Kano sai ka tsaya a nan.
To sai ya ce kuma yanzu gashi da jihohi da yawa duk ana barkowa ana ta yin rajista da NDC albarkacin sun shiga cikin tsarin nan.
A arewa?
Eh.
To ai ka tsaya ka ji, ai yau da gobe ke ƙaryata boka.
Har ma kudancin ƙasar ma duk an ce.
Mu jira mu gani. Yanzu dai duk arewa, duk arewa, gabar da yamma, kudu da arewa, wa ka ji ya shiga NDC? Lokacin da Awolowo yake so ya zama shugaban ƙasa a 1983, ba irin abin da bai ba. Allah ji kansu Shehu wannan wane ne, Shehu Shanono ɗin nan da sauran yan boko, su Shehu Musa Yar'adua suka zo suka hatso su haɗa kai da shi. Beetle aka ringa kawowa nan, inda kaga ana kyautar me yanzu abin da ya fi sauƙin kyauta a nan. Haka aka Awolowo ya shigo da motoci, ya shigo da kuɗi yana basu, dole sai an zo an sayi yan arewa an yaudare su sun zo sun zaɓe shi. A lokacin nan muna da gogaggun 'yan siyasa irin su Aminu Kano ɗin, suka ce min ki. Saboda haka yanzu ma ba za ta yiwu ba. Yanzu wane ne yake gangan kun shiga wata NDC saboda Obi? Amma dai the point shine Rabi'u ba shi da influence ɗin da zai sa a zaɓi Peter Obi a arewa, ba shi da shi. Ko iyadda ko kar iyadda.
Duk wannan guguwar da take kaɗawa.
bai isa ba. Wace guguwa? Wace guguwa? Wace guguwa? Yan Kwankwasiya dai waɗansunsu yara marasa hankali, marasa tunani da basu san tarihin siyasar Najeriya ba, da basu ma san komai ba, za su iya zuwa su yi. Amma duk mutumin da ya shekara 50 kuma ya san duniya kuma ya san tarihi kuma ya karanta siyasa, babu wani mutum ɗan arewa yanzu da zai zaɓi wani Obi. Har wata yaudara ya fito da ita fa Obi, don ka duba desperation cewa in na ci sau ɗaya zan yi.
Eh, a'a, wannan ai so yake ya dasa ɗan baya aza harsashi.
Da aka saurare to shi Rabi me yasa zai yarda da wannan?
A'a, to ai tunda abu ne da suke cewa gentleman agreement, a rubuta a sa hannu.
Shi Rabi ba su yi wannan gentleman agreement ɗin da Jonathan ba. Sun yi Obasanjo a 1999, a rubuce aka yi da shi cewa za mu tsaye da kai takara. Waɗanda suka tsaye da shi ne suke gaya, ni na san su, su sun san in suna ji na. Suka tsaye da shi takara tam ɗaya za ka yi Obasanjo domin a samu nutsuwa, a dawo da hayyacin komai da komai. Daga nan kai tsoho ne, soja ne, ka sauka, 'yan siyasa su zaɓi wani. Obasanjo ya ce ya yarda, ya sauka bayan tan ɗaya.
Alhaji Shehu Yusuf Kura kenan, jigon siyasa a arewacin Najeriya. To amma wannan batu na yin zangon mulki falle ɗaya shi ma yana zama abin cece kuce a tsakanin 'yan siyasa, wadda da yawa daga cikinsu suke ganin babu wani ɗan siyasa da ya taɓa yin irin wannan alkawari kuma ya cika shi. Don haka shi ma Peter Obi ta gina ne bata shiga ba saboda kurum a yaudari tunanin talaka. Dalilin kenan da ya sanya daga teburin baje haja muka tuntuɓi makusancin Peter Obi, wato Alhaji Ibrahim Hussein Abdulkarim, domin jin gaskiya kan wannan al'amari da ake kallo a matsayin roman baka.
Eh, lallai Mr. Peter Obi ya yi wannan jawabi a cikin wani interview din shi da aka yi kwanan nan, kuma ya ƙara ne da tabbatar da maganar da yake faɗi tun 2003 cewa shi bai ga dalilin da za a ce shugabancin ƙasa sai mutum ya yi term guda biyu ba. A kundin tsarin mulki an ba mutum dama ne ya yi term ɗaya, idan yana da abin da yake gani yana son ya ci gaba ko ya yi ƙoƙari, yana iya ƙarawa da lokacin da zai zama ya yi term biyu. So akan haka ne muke gani muna cewa lallai ya kamata wayannan mutanen su gane cewa ita siyasa ba an yi ta bane kan mutane da suke makaryata da ba sa cika alkawali. Akwai mutane da suna da mutunci, suna da alkawali, kuma suna kan son su nuna cewa su masu alkawali ne. So kada mu yarda da yadda 'yan siyasa suke son dukan mu mu yarda cewa siyasa sai mutum yana ƙarya, yana rashin cika alkawali sannan ya zama ɗan siyasa. Dole ne mu yi demanding 'yan siyasa su zama mutane waɗanda za su riƙa cika alkawali. Sannan ya ce yana son yi wannan abun saboda a samu stability, saboda irin a samu ceto na abubuwan da ake yi, saboda idan ba mu yi wannan ba, gobe ma abin zai ƙara dawo muna ƙara wannan cece kuce na za a je kudu ko za a je arewa. Wannan duk yana daga cikin abin da shi yake ƙoƙarin ya samu na haɗin kai. Najeriya nan ba za mu samu abin da muke buƙata ba sai mu haɗa kanmu. Kuma yana ganin abin da ke mana matsala yanzu Mutane da yawa suna ganin wannan abun kamar wani abu ne ake yi daban. To dole ne mu yi ƙoƙari muka yin abin da ya tabbata, mu daina yin tunanin abin da ake son a samu mu yarda da shi na rashin amana, na faɗin abu a daina cikawa da sauransu. Wannan yana ganin abin da ya bayani bayani ne wanda ya kamata mu ɗauke shi kuma mu riƙa amfani da shi. Yin wannan term ɗin biyu shi yasa mutane ba su zauna su zage su mana aiki, sai ga mutum ya zo ya san abin da ya kamata ya yi, amma saboda yana tunanin term biyu sai ya riƙa tsayawa ya kasa yin abin da yake. To duka wannan abin da ba wai magana ba ce kaɗai ta siyasa, magana ce take ganin cewa ne in Allah ya dawo da kuma sanin shi da na yi, lallai zai ɗabbaka wannan abu ya tabbata ya yi wannan term ɗin guda ɗaya.
Alhaji Ibrahim Hussein Abdulkarim kenan, makusanci ga Peter Obi a sabuwar jam'iyyar NDC mai alamar yatsu biyu. Sai dai duk da haka wasu daga cikin matasan Arewa da suka ƙudiri aniyar tallata shugaba Tinubu su ma sun ce babu ɗan Arewa mai hankali da zai tallata ko zaɓar Peter Obi. Ga dai Abdulrahman Lamana Akoki.
Wani kamsila ne ɗan ƙaramin kuma birni ya ce ya ga shegen da zai tallan Tinubu, ni kuma na ce shege ka fasa. Kai da ka ɗauko tallan aljihun baya, ni kuma na ɗauko tallan aljihun gaba, ni na ɗauko tallan kifi musulman nama. Bar fan gaya maka, a tarihi wallahi ba mai hankalin da zai zaɓi Peter Obi. Idan ka san tarihi, ka je ka tambayi tarihin Peter Obi. Mu 'yan jihar Kano, kai a arewa ma, ba mutumin da zai zaɓe shi.
To amma ba a yi amfani da yadda al'umma suka gajiya da jam'iyyar APC ba?
Ai ba wanda ya gajiya da jam'iyyar APC, kowa jam'iyyar APC yake. Shi wannan zababben kamsila ne, kuma kamsila ne na ƙaramin hukumar birni, amma yana unguwar Z. Mai hankali sai ya gane a wace unguwa yake. Ya ce ya ga shegen da zai tallan Tinubu, kuma mu wallahi tallahi sai mun yi tallan Tinubu. Kowa ya tallata hajarsa.
Amma al'umma na ganin cewa a wannan lokacin canjawar za ta fi alkhairi wasu.
Ai bari in gaya maka, idan ka ga an yi haka to ƙuri'a biyu ce dama. Nadama People Party suka shiga. Wannan ƙuri'a guda biyun da kai da matarka za ku zaɓe su, amma ba mai hankalin da zai zaɓi Peter Obi. A jihar Kano za mu zaɓi mai girma gwamnan jihar Kano, za mu zaɓi Tinubu, za mu zaɓi sanata, za mu zaɓi 'yan majalisa, za mu zaɓi rep. A jihar Kano fa maganar APC ake. Kuma ina gaya maka, kullum muna addu'a, Allah dan Muhammadu Rasulullahi, Allah dan isar annabi, Allah ka jarrabi 'yan Kwankwasiya da san shugaban ƙasa, amma Allah ka hana su, Allah kar ka ba su sa'a, Allah ka jarrabe su.
Addu'a haka a ce me wani abu suka yi ma?
Ai ni idan ka ganni ma kawai ka ɗaga man yatsu guda biyun nan, to kaga kana nufin mai girma gwamna zai falle biyu kenan. Kaga wannan yatsu biyun Nadama People Party, wannan yatsu biyu tana nufin da kai da matarka za ku zaɓi Peter Obi.
Abdulrahman Lamuna a koke kenan, ɗan jam'iyyar APC a Kano. APC da wasu daga cikin masu hamayya musamman na ADC ke cewa ta daɗe da riga mu gidan gaskiya fa, kawai magana ce ta lokaci. Babawo Kazaure ɗan jam'iyyar PDP ne da ke yi wa ADC aiki, ya ce duk da rikicin cikin gida da ke damunsa a Jigawa, amma suna da yaƙinin kai ƙeyar gwamnatin Malam ƙasa.
Idan demokaradiyya za a yi, to ya kamata wanda aka zo aka samu a gida, to ya kamata a mai biyayya. Ganin cewa ADC ta karɓi a jihar Jigawa, kuma da ikon Allah za mu tumu-tumu da Umar Namadi, za mu moɗa shi da ƙasa. Shine a muke ta fuskantar ƙalubale. Babu yanda za a yi kai Sabo na Kudu da kai Malam Aminu Ringim ku shigo ku samu mutane sun reni jam'iyya, suka goya ta sai girma, har ma ake tunanin za a amfane ta. Wasu su duro su ce wai suna ihu daga bayan fili, su zo su ce wai za su karɓa jam'iyya, su suke da jam'iyya, jam'iyya su ce su suka rene ta.
Amma yawan mutane ai shine kasuwa.
To ai mu muke da yawan mutane yanzu a ADC din. Ko mahaukaci ne, wallahi ko mahaukaci ne mutum a Jigawa ya san ba mai jama'ar Bahir Adamu Jumbo. An san Matawalle.
Ku da aka kaɗa muku ƙararrawa gaba ɗaya aka ce kun tashi daga aiki, kun yi expire kuma.
Wane ne ya kaɗa ƙararrawa? Malam Umar Namadi ne ya kaɗa ko waye?
A'a, gwamnatin da Malam Umar Namadi da magoya bayan ta duk suna ganin ku kun tashi daga aiki.
Ai Malam Umar biran da na yana nan Moɗi ya faɗi zaɓe, da shi zai rubuta mana Handing over, amma ba wannan magana, ina son cikin gida kaga da
sabo iya haɗa kanku ba, ta za ku iya
da ai shi ne haɗin kan muke so. Babu yanda za a yi Matawallen nan shi ya rena jam'iyyar nan, Matawallen nan shi ya girka jam'iyyar nan, shi ya taimake ta, shi ya rene ta. Babu yanda za a yi kai Sabo na Kudu ka duro kawai daga sama da rana tsaka wai ka zo mu ka kalle mu. Sabo na Kudu, saboda kore na Matawalle shi ba bakin wuta bane na siyasa, shi kawai saboda mutumin kirki ɗaya, ai suna mai kallon bai isa ba, shi ba ɗan rigimar siyasa ba ne.
suna masa kallon To idan har shi ɗin ne mai jama'a ku, anya ya kamata a ce za a wofantar da shi?
To ga Sabo wa garai. Haukan ciwon neman gwamna a jihar Jigawa ya kama Sabon na Kudu, ya rikice, wasu dole sai ya yi gwamna, kuma dole sai ya zo ya
tura. Cewa ake kuma kuna cewa Matawalle dole sai ya yi gwamna.
To ai shi yake da haƙi, shi ya rena jam'iyyar, shi ya kawo ta.
To dama dan ya takara, dama dan ya takara ya rene.
Sabo wallahi bai isa ba, wallahi Sabo bai isa ya zo ya bankara. Muna cikin ADC, ina goya mata baya duk da ɗan PDP ne. Sabo ya bi ya fito yana wani zara idanu yana ihu ta bayan fili, wai ya zo ya ce wai zai zo ya karɓi gwamna a ADC a jihar Jigawa. Wallahi Sabo bai isa ba.
Matashi Babawo Kazaure kenan, shugaban ƙungiyar KJ71 a Kano da Jigawa. A fanni na nazarin harkokin mulki kuwa da kuma yaƙi da cin hanci da rashawa, Malam Nura Hassan Ungogo ya aike da wani saƙo na musamman ga talakawa da masu mulki.
Washin 'yan arewa ne kaɗai suke sata a gwamnatin Buhari, ko su kaɗai ne suke sata a gwamnatin Najeriya? Duk sauran aza ƙabilu ba su yi ɓarna ba kenan? Ai inda adalci, ɗaurin da aka wa Sale Mamman ba kuma ɗaura gindin mutum ije ya ha'inci bane ko ya sata ko ya zamba cikin aminci. Kowa ya san mu, ya san muna kalubalantar al'umma akan irin wannan abin, kuma muna kyamar wannan abin, muna kuma Allah wajen da wannan abubuwan da ake. In dai da ɗaura Sale Mamman shekara 70 da wani abu, to ya kamata Raji Fashola ya kamata a ɗora shekara 150, sai ya ninka shi. Saboda Raji Fashola ya dubi idan 'yan Najeriya yake cewa wutan Mambila an gama 95 cikin 100, saura 5 a buɗe wutan Mambila. Amma da Sale Mamman ya zo ya ce ko share gona gurin ma ba a yi ba, ban tana fara aikin. Amma da yake wancan yaranka ne, makusancinka ne, dan uwanka ne, ko zancensa ba shi mai gaskiya ne, tsarkakakke ne. Amma ka bi kana wa mutanen mu, mutanen arewa bice da kulle. Amma haka muka samu wa'yansu marasa kishin al'umma, karnukan farauta suke mana tallaka, lalle sai mun zo mun zaɓe ka, kamar bayi ne mu, kuma kamar mulkin soja ake. Ina aka kwana da kes ɗin Emefiele wanda aka ce ya tagayyar Najeriya? Shi a ƙarshen magana ma cewa aka iya sponsor ɗin 'yan ta'adda. Ina aka yi da shi? Saboda shi 'yan uwansa sun tsaya akan issue ɗin, sun yi kwamiti, sun zo sun same ka. Mu da yake kawai zaune muke kara zube, ba wani da yake kishin al'ummarsa, kawai kowace wace. Ai ya kamata wanda suke ma karnukan farauta suke ma kan zagi, daga na gaba ake ganin zurfin ruwa. Duk cikin su ba wanda ya ƙoƙarin da Nasiru El Rufai yake a kanka sai ka zama shugaban kasa. Yanzu yau maimakon Nasiru El Rufai take a gurinka? Duk cikin su ba wanda ya ƙoƙari kamar da Abdullahi Umar Ganduje da ka ba shugaban jam'iyya kore kare kamas, saboda ibirge ka ha abu na abu ya gaya Buhari ɗo Badaru. Buhari ya ɗo Badaru na Jigawa kamar ɗa, amma da ya gama amfani da Badaru, korarsa kai daga ministan tsaro. Ba ku san alkawari ba. Dan arewa ne bai san ciwon kansa, bai san me yake damunsa ba. Shi da burinsa kawai a bashi kuɗi, shi kenan, an gama da tunaninsa, an gama da duk wani imaninsa. Al'ummar Najeriya, musamman yan arewa, in da ku farga ku farga, in dama ku gane ku gane. Wallahi muna gaya muku da babban murya, ku hankali, ku yi taka tsantsan. Wannan sanin ake nuna muku bai ɓoye kabilancinsa ba, ƙarar da fito yake nuna al'umma wannan kabilancin, shugaba yake nuna kabilanci. To wannan shugaban da ya la'abi ai hattara jama'a.
Malam Nura Hassan Ungogo kenan, shugaban ƙungiyar Nagari Zaɓin Allah. Ba za mu naɗe tabarmar shirin ba sai mun ɗauki kalaman Honorable Abbas Ahmad Abdulkadir, shugaban ƙungiyar haɗin kan 'yan takara na jihar Kano a ƙarƙashin tutar jam'iyyar APC.
A na farko, ina haƙurƙutar da dubbannin magoya baya waɗanda suka fito suka narka kuɗinsu kuma suka narka lokacinsu akan wannan takarar tamu, cewa su yi haƙuri. Kusan dai jigon abin da muke buƙata shine nasarar ita wannan jam'iyyar tamu mai albarka, sannan kuma nasarar shi mai girma gwamna ya kasance ya maimaita falle biyu ta tabbata insha Allah, sannan kuma nasarar shi ma His Excellency mai girma shugaban ƙasar Najeriya. To kusan shine yasa Muke ba da 'yan uwa hankuri cewa wannan janyewar da muka yi, mun yi ta ne saboda samun nasarar ita wannan jami'a tamu. Dan Allah 'yan uwa a yi hankuri cewa mai girma gwamna yana sane da wannan takarar tamu, sannan kuma ya ce duk abin da ya kamata zai yi insha Allah.
Amma a iya cewa kamar a gaban kwamiti kai ka fara cewa ka janye, kuma ka ɗauki takarda ka ƙaddamar da wannan ƙungiya taka. Me kake so ka ƙara bayyana?
Eh, to abin da muke so mu bayyana shine cewa 'yan uwa waɗanda aka ɗan ɓatawa, waɗanda ba su ji daɗi ba, su zo a ƙarƙashin ita wannan ƙungiyar ta ƙungiyar haɗin kai 'yan takarkarun APC, su zo mu zo mu tura tare, mu zo mu tafi tare, saboda nasarar kowa ta mu ce. In baka samu yau ba, gobe kai ma za ka samu. Ma'ana ita amfanin wannan ƙungiyar, manufan ita wannan ƙungiyar shine duk wanda aka ɓatawa za mu bibiye shi, za mu lallaɓa shi da ayoyi da manganu masu daɗi saboda mu haƙunƙurtar da shi ya zo a dafa waɗanda aka bawa, saboda insha Allah nan gaba mu ma za mu samu nasara.
Za a iya cewa kamar akwai rikici tsakanin AA Zaura da Sanata Malam Ibrahim Shekarau. Ta yaya za ku bi wannan domin ku sasanta magoya baya su ce san barka?
Eh, insha Allah tabaraka wa ta'ala muna da wannan manufar. Eh, akwai hanyoyi da za mu bi na cewa mu tafi da manya-manyan mutane. Na farko abin da ya kamata mu sanin cewa shi dan takara yana fahimtar dan takara. So idan muka je musu da bayanai masu daɗi da kalmomi masu daɗi cewa su yi haƙuri, su haƙurta cewa ko da ba su samu yanzu ba, insha Allah nan gaba za su samu, kuma su zo ai asali jigo abin da muke buƙata ita nasarar shi mai girma gwamna da kuma shi mai girma shugaban ƙasa ita wannan jam'iyyar.
Honorable Abbas Ahmad Abdulkadir kenan, shugaban ƙungiyar haɗin kan 'yan takara na jihar Kano cikin jam'iyyar APC. Masu sauraro, duka-duka iya abin da ya sawwaka kenan cikin shirin Baje Haja na wannan lokaci. A madadin jagora Mubarak Awal Unguwa Uku da dukkanin abokanan aiki irin su Aminu Yahaya Tudun Wada, Ibrahim Ishaq Dan Uwa Rano da na gabatar ke cewa da ku bisalam.